Duk lokacin da aka zo aurenka da yarinya, aurenku ya kusa da ita, za ta gwada ka. Akwai lokacin da ko ka kira ba za ta ɗauki wayanka ba, ko ka mata magana ma za ta ji gaba ɗaya ba ta son magananka. You understand? Ba ta son kula ka. Za ka ga kamar cewa ba ta son ka ne. Wallahi ba ba ta son ka ba ne, tana son ka. Tsabaragen tana gwada haƙurinka ne. Amma maza da yawa ba su gane ba. Duk lokacin, a lokacin idan ka yi zuciya, ka ce za ka ɗau mataki, za ka rabu da ita. Idan ka je gun wata yarinya ma ka neme ta, duk wani ƴa mace ta san wannan stage ɗin. Wannan stage na aure duk wani ƴa mace tana yi. So me ya kamata ka yi a lokacin? Abin da ya kamata ka yi, nutsuwa ya kamata ka yi. Na gaya muku cewa wanda ya fi kowa ƙarfi shine mutumin da ya control ɗin anger nashi, emotions, wanda ya iya daurewa. Kalmar namiji ai ba baki ba ne. Kalmar namiji shine mutumin da za a yi mishi abu ya daure ya shanye. Abun ya mishi zafi amma bai gaya wa kowa ba. Sai mu professional relationship coach zai sharing da mu. Ka nutsu da kyau, a lokacin ne za ka nutsu, ka kwantar da hankalinka. Za ka sha mamaki ran da ka aure ta, za ta gaya maka dalilin da ya sa ta yi wannan. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.